Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Muktar na Ɗanbatta. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika da saƙon ta'aziyya ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Maryam Namadi. Hajiya Maryam ta rasu ne a ranar Laraba da ta gabata, kuma an yi jana'izar ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a garin Kafin Hausa. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, shugaban ƙasa ya yaba wa Hajiya Maryam kan hidimar da ta yi wa al'umma, ya kuma ƙarfafa wa iyalanta gwiwa su ci gaba da yin ayyukan alherin da ta yi domin girmama tarihinta. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga gwamna Namadi da iyalansa da su kasance masu haƙuri game da wannan rashin. Daga jihar Jigawan dai, ɗan gidan gwamnan jihar Jigawa Abdulwahab Umar Namadi ya rasu kwana guda bayan rasuwar mahaifiyar gwamnan. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Hamisu Muhammad Gumel ya fitar, ya ce marigayi mai shekara 24 ya rasu ne a ranar Alhamis da maraice, sakamakon wani mummunan hatsarin mota a kan hanyar Dutse zuwa Kafin Hausa. Marigayin na kan hanyarsa ne ta zuwa ta'aziyyar kakarsa, wadda ta rasu a ranar Laraba. An tabbatar da mutuwar mutane shida, inda wasu 15 sun samu raunuka daban-daban bayan da wata babbar motar ɗaukar kaya ta kubce wa direban. Haɗarin ya afku ne da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai lokacin da 'yan kasuwa ke kan hanyarsu ta zuwa gida Jajere a ƙaramar hukumar Fune bayan sun ci kasuwar shanu ta garin Potiskum da aka yi a ranar Laraba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na Global Hausa. Yanzu kuwa a madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa, Ahmad Adam Muhammad ne ya tace labaran. Fatima Muktar Ɗanbatta ke fatan mu kasance lafiya.